Akwai wata mata ta kawo min karan yarta, yarinyar shekara ta 6. Ta ce min, malam, yarinyar nan bala'in zurfin ciki, yarta ce ba. Ta ce amma Allah ya ta da zurfin cikin da ni ban taɓa ganin mutum mai zurfin ciki irin ta ba. Na ce ki ƙyale tan ta girma zai mata amfani. Wallahi duk abin da zai faru da yarinyar nan, duk abin da zai faru, wallahi ba za ki taɓa ji a bakinta ba. Mamar za ta tambaye ta, da na fita na barki da babanku, ya aka yi, ya aka yi, ya aka yi? Za ta ce ni ma ban sani ba mama. Ita tana so ta dinga kawo mata gulman babanta, amma ita kuma yarinyar ba za ta taɓa faɗa ba. To wannan idan kika girma da shi, ko idan mace ta zamanto da wannan halin, za ta zamanto tsakaninta da aurenta akwai rufin asiri. Zai zama asirin mijinta babu wanda zai ji, asirin 'ya'yanta babu wanda zai ji, sun ci ba wanda zai ji, ba su ci ba babu wanda zai ji. Tana da ƙoƙarin sirru a rayuwarta. Matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, idan da irin rayuwar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su zamanto masu rufe asirin gidan annabi ba, ai da zaman da za mu ga idan ganin gidan annabi sallallahu alaihi wasallam kaman filin makarantar nan ba, amma ba za ki taɓa jin wani abu ba sai abin da ya kama dole. Idan suka tashi magana ma za su faɗa ne a babin izina da darasi. Aisha ita ce gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani lokaci mukan yi kwana wata 2 mu hura wuta ba. Tana faɗa ba wai tana tora asirin gidan manzo Allah ba ne, tana faɗa dan idan Allah ya jarrabe ku da babu kuma ku yi haƙuri. Ita ce take cewa ana yin wata 2 ba hura wuta ba, dan idan Allah ya jarrabe ki da babu ki yi haƙuri. A lokaci guda kuma ita ce take cewa gidan manzon Allah naman miya tinki ake yankawa. Kenan idan akwai amora, idan babu fa sai a yi haƙuri. Haka ne? To shi yasa mace ana so ta zamanto abin koyi a cikin inda take rayuwa. Sifa ta 12, malamai suka ce ana so mace zamanto mai cikakken haƙuri. Shi yasa ko da a babin aure malamai suka ce ana so mace ya zama tafi mijinta haƙuri da juriya. Abin da ya kamata ta yi magana akai sai ta yi haƙuri. Abin da ya kamata ta yi bala'i akai sai ta yi haƙuri. Abin da ya kamata ta yi surutu akai sai ta yi haƙuri. Haƙuri baya taɓa cutar da ya mace, sai dai ma ya ƙara mata daraja da buwaya da izza. Kai ko miji yana cutanki yanzu ya sani cutanki yake yi. Kuna ji na? Wallahi ya sani cutanki yake yi. Idan kika yi haƙuri wallahi sai kin fi daraja a idonsa. Ya cuce ki kin yi haƙuri. Ya ai shi ba mahaukaci ba ne, ya san yana cutanki ai ko? Ya cuce ki kin yi haƙuri, ya cuce ki. Akwai wanda yayi ma matarsa wani abu wanda bai dace mata ba. Abin da mata bai kamata ba. Amma bayar Allah nan bata ɗaga leɓanta na ƙasa da na sama ba ma. Wallahi. Mijin bayan ya fita ya bar gidan, da kanshi sai ya tuno abin da ya mata bai kyauta ba, idan shi har sai da ya ciko da hawaye. Yanzu wannan ba zai ƙara mata daraja ba? Amma da ta yi gajen haƙuri ta yi magana, da ba mamaki magana sai ta girma. Na sha faɗa, saki yana faruwa ne sanadiyar rashin haƙurin mace. Namiji yana da zafin zuciya, shi yasa ya zama namiji. Idan yana bala'insa, yana masifarsa, yana abinsa, ke Allah ya sa kika yi juriya kika yi haƙuri. Idan Allah ya sa kika yi juriya kika yi haƙuri, to abin ba zai lalace ba. Amma idan miji ya kasa haƙuri, ke ma kuma Allah ya sa kika zama mai irin zuciyar maza, ke ma kika kasa haƙuri, to abin sai ya lalace duka. Ko muna ganewa? Da haka shi sa malamai suka ce ana so mace zamanto mai cikakken haƙuri. Sifa ta 13, ana so mace ta zamanto mai amana. Amana, ki zama mai riƙon amana. Duk abin da aka ce yau ya faru tsakaninki da mijinki, to ki zamanto mai amana akai. Dukiya ya baki, ki zamanto mai amana. Magana ya zo ya gaya miki, ki zamanto mai amana. Wani abu ne faru tsakaninku da shi, ki zamanto mai amana. Iyayenki ne, ki zamanto mai amana. Duk abin da ya faru, ki zamanto mai cikakkiyar amana. Shi yasa Allah ya ce inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa.